Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 11 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Yunin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Bayan hutu da muka yi na kwana 2 saboda babbar sallah, gashi mun dawo cike da ƙarfi da kuzari. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna miƙa gaisuwar mu ta barka da sallah zuwa ga illahirin musulmin duniya a duk inda suke, da fatan Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya yahe mana kurakuranmu. Allah ka mana zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Muna miƙa gaisuwar mu ta barka da sallah zuwa ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma ma'abuta demokaradiyya waɗanda ake nan ana ci gaba da riƙewa ba bisa kan ka'ida ba. Muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan mutane da suka yi ma jamhuriyar Nijar godiyan maye. Gaisuwar mu ta barka da sallah zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda ke da kwai saman filayen daga daban-daban da suka yi sallah nesa ga iyalansu. Ba za mu mantawa da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ba waɗanda ake riƙe da su a matsayin hursuna ga hannun 'yan ta'adda. Muna masu addu'a, muna tuna da su, muna fatan Ubangiji Allah ya kuɓutar da su daga cikin mawuyacin halin da suka shiga. Ba za mu mantawa ba da 'yan uwa 'yan Nijar waɗanda ke cikin diaspora, musamman ma waɗanda suka kamo hanyar tahowa gida su yi noma kuma su yi sallah a cikin gidajensu, amma hakan ba ta samu ba sakamakon ci gaba da liƙe iyaka da ake yi tsakaninmu da jamhuriyar Benin. Muna miƙa saƙon gaisuwarmu na barka da sallah zuwa ga 'yan ƙasa 'yan Nijar gaba ɗaya baki ɗayansu, musamman ma marayu ɗiyan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda iyayensu suka kwanta hannun dama. Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen wannan iftila'i kuma ka sa mu ci wannan jarabawa, ka maido ma ƙasar mu kima da martabarta da ake nan ana zubdawa dare da rana sakamakon ci gaba da yin garkuwa da wannan ƙasa mai albarka da wasu ƙwarorin sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da gamai takai na wasu mayagurbin 'yan siyasa da suka yi ma Nijar godiyan maye, waɗanda ba su ji ba su gani, babu tausayi balantana imani, saboda dai suna da ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarfe. Al'amarin da ya faru ranar 11 ga watan Yulin shekara ta 2024 nan da muke ciki abu ne wanda yake ya tayar da hankalin al'umma, musamman ma 'yan uwa 'yan Nijar waɗanda ke rayuwa tsakanin ƙasarmu da Burkina Faso. Sakamakon wani hari na ta'addanci da ƙungiyar nan ta JNIM ta yi ikirarin cewa ita ta kai shi a wannan rana ta 11 ga watan Yulin da ta gabata, wanda ya yi sanadiyar mutuwar sojoji 107 na ƙasar Burkina Faso. Suka kwashi makamai da albarusai, suka tahi da hursuna guda bakwai da kuma mota biyu, sannan kuma suka yi ɓanna mai yawa a cikin garin nan da ake ce ma Mansila, musamman ma a cikin barikin sojoji da ke cikin shi wannan gari da ke da nisan kilomita 30 da iyakarmu da ƙasar Burkina Faso, kuma kilomita 150 zakkuwa babban birnin Yamai. Idan aka dibi wannan al'amari, dole ne a ce yana da ban tsoro. Yanzu an kai matakin da su waɗannan 'yan ta'adda tun ba yau ba ake kishin kishin cewa sun haye sansani cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman ma a wurin nan da ake kira da suna Parc de W. To yanzu kuma wasu bayanai suna yaɗa jita-jita cewa a duk lokacin da su waɗannan 'yan ta'adda suka yi karan aikinsu cikin Burkina Faso, yanzu Nijar suke shigowa. Wannan kashin gilla da aka yi ma jami'an tsaro FDS na Burkina Faso shi ne abin da an makwarin tashin tashinar Da kenan tana ta wanzuwa cikin ƙasar ta Burkina Faso. Al'amarin yana nan yana tafarfasa, yana ƙarawa. Abin da ke da ban mamaki shine gwamnatin sojojin Burkina Faso wanda aka sani da suna IB ya hwai ɓatan dabo, ba batu ba labari. Daga zaman taron majalisar ministoci aka ce aka ji ridim, daga nan kowa ya ce kafa mi na ci ban baki ba, in ba kai ba ni wuri. Duk da cewar da aka yi, an gani wasu hotuna suna yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, IB yana kwance na ba da jini. Sakamakon binciken kwakwaf aka gano cewa tsohon image ce. Sannan kuma an ga bayyana shi IB a cikin wata suffa mai ba da tausayi. Babu jami'an tsaro kewaye da shi, sai wasu mutane da ke biye da shi cikin hararen kaya, ma'ana shiga irin ta civil. Alhali bara kowa ya gani ya shaida lokacin da IB yana wuta da hayaki, ya zo da tuni yana cika yana bacewa a masallacin Idi. Anya ba abin gani da ake cewa duk abin da ke baka tsoro wata rana sai ya baka tausai? IB ya kai ana wasan ɓoye-ɓoyo, cikin bidiyon ana ji ana ca il ne faut pas filmer. Ko kuma kaka al'amarin yake? Kai dai yanzu dai Burkina Faso ta shiga cikin wani halin rudani. Shi dai abin da manazarta al'amuran yau da kullum suke kwaɗi suna ƙarawa, abin nan dai kai baya cikin hannun IB. Shi dai yanzu babu wanda za a cewa ta yi kara ko ta yi icce. Abin da ake ganin cewa ya tayar da hankali na shugabannin sojoji cikin ƙasashen Mali da Jamhuriyar Nijar. An ce Cani yana kira yana ƙarawa, Hasu Magwaita yana kira yana ƙarawa, wani hali ake ciki? Wasu ma sun ce a'a, an yi barazanar tura sojojin haya na Wagner, wasu ce a'a, ba sojojin haya na Wagner ba ne. Cani ya ce ma IB in akwai buƙatar a bashi agajin gaggawa to za ya tura sojoji daga Jamhuriyar Nijar. Allahu alam. In wagga magana ta cewa Cani ya ce a tura ma IB sojoji su bashi agajin gaggawa ta tabbata gaskiya, to sai mu ce wallahi an ji kumiya. Saboda gida bai ƙoshi ba a baiwa daji. Kowa ya ga karen aikin da ke kwaruwa cikin jihar Tillabéri. Ana musu barazana, an hana su su zamna cikin garuruwansu, kuma gashi damana ta kama, babu magana komawa cikin garuruwansu, ballantana a yi zancen noma. In har ta tabbata Cani ya ce za ya ba IB agaji na sojoji cikin gaggawa domin su kare mai mulkin shi, to sai mu ce har yanzu dai an ƙara raina hankalin 'yan Nijar. Shin in ta tabbata an birkice IB a ƙasa ta Burkina Faso, kama liddahi ga wazaya? Ko bancin jihar Tillabéri, yanzu jihar Dosso ta zan abin da ta zam. Kowa ya ga shekaran jiya ɗiyanmu da ƙannanmu da jikokinmu da aka yi ma kashin gilla, waɗanda suke sintiri wajen fafalayin bututun man nan. Aka kashe guda shidda, aka ƙona motocinsu. Akwai chef sécurité na kula da harkar fafalan na WAPCO, wanda shi ma sun yi awon gaba da shi, sun riƙe shi a matsayin hursuna. Shi ma muna tunawa da shi, muna fatan Ubangiji Allah ya kuɓutar da shi daga hannun waɗannan miyagun ɗiya. Mun ji kishin kishin an ce an yi cikin ƙasa makwabciya tarayyar Najeriya da shi a cikin wani daji da ake kira da suna Sarba. Wurin nan da aka tsere da raƙumman Ibro wanga namu mai tana acid. Alama ce wagga babba wadda take nuna cewa Cani baya iyawa yau, balantana kuma gobe. Kuma yanzu ga wani labari nan yana zauwa, an ce ƙungiyar nan ta 'yan tawaye FPL, an ce sun yi sanarwa, sun ce wai sun hashe bututun mai tsakanin station ta ɗaya da ta biyu, wai sun raba shi biyu. Shin waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa sun hito su gama mutane gaskiyar abin da duk ya faru, ko kuma kaka al'amarin za ya kasancewa? Wanga sabon al'amari da ya hito, in har ya tabbata gaskiya na kwashe bututun mai, to sai mu ce ƙasar mu ta banu. Da muka gaya muku waɗanga mutane wajen su kalanzir ya mutum, maganan nan gaskiya ce. Saboda garuruwa daban-daban waɗanda shi wanga bututun mai da 'yan tawaye suka ce sun fashe ya biyo, ana kore mutane daga cikin garuruwansu na ainihi wanda aka aihi uwaye da kakanninsu ciki. Kowa nisan tashi suke yi, gamma a taɓa musu bututunsu ga ayo kusa da shi, ba abin da ya sha musu kai. Shi ko aka ce abin da ya kashe sarki, kasan da baya barin Buhari. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda. A ci naman sallah lami lahiya.